Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 7 ga watan Satumba shekarar 2022. Muzika, muzika. Karatu na daga Samaila ta fari Sura 16 aya 15 zuwa 23. Samaila ta fari Sura 16 aya 15 zuwa 23. Barorin Saul kuwa suka ce masa, "To gashi yanzu Ubangiji ya sa mugun ruhu na azabtar da kai, saboda haka muna so ka ba mu izini mu tafi mu nemo mutum gwanin kiɗan garaya, domin sa'ad da mugun ruhun nan da Allah ya saka maka ya hau kanka, sai ya kaɗa maka garaya don ya sauka." Saul kuwa ya ce wa barorinsa, "To sai ku samo mini mutum gwanin kiɗa, ku kawo mini shi." Sai wani daga cikin samarin ya amsa ya ce, "Na san wani ɗan Yesse mutumin Bethlehemi, shi gwanin kiɗin garaya ne, jarumi ne kuwa mai yaƙi, mai lafazi kyakkyawa, Ubangiji kuwa na tare da shi." Sai Saul ya aiki manzanni zuwa wurin Yesse ya ce, "Ka aiko mini da ɗanka Dauda mai kiwon tumakinka." Yesse kuwa ya yi wa jaki laftu da abinci da salkar ruwan inabi da ɗan akuya, ya aiki Dauda ɗansa ya kai wa Saul. Sannan Dauda ya zo wurin Saul ya kama aiki. Saul kuwa ya kaunaci Dauda kare, har Dauda ya zama mai ɗaukar masa makamai. Sannan Saul ya aika wa Yesse cewa, "Ina so Dauda, ka bar shi ya zauna nan ya yi mini aiki." Tun daga ranan zuwa gaba, a duk lokacin da mugun ruhun nan da Allah ya sa masa ya hau kansa, sai Dauda ya ɗauki garaya ya kaɗa masa, sannan mugun ruhun ya sauka, sai Saul ya wartsake. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Sarakuna ta biyu Sura 3 aya 15. Sarakuna ta biyu Sura 3 aya 15. Amma yanzu ku kawo mini makiɗin garaya. Da makiɗin garaya ya kaɗa, sai ikon Ubangiji ya sauko a kan Elisha. Sarakuna ta biyu Sura 3 aya 15. Sarakuna ta biyu Sura 3 aya 15. Amma yanzu ku kawo mini makiɗin garaya. Da makiɗin garaya ya kaɗa, sai ikon Ubangiji ya sauko a kan Elisha. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci duka karatun, amin. Muzika, muzika. Kaunataccen Ubangiji, kiɗin muzika kayan aiki ne na ruhaniya mai iko sosai. Yana da iko sosai cewa a zahiri yana ɗaukar ruhu tafiye da shi. Wato duk wani kiɗi da raye-raye waƙoƙi suna da ruhu da take mara musu baya. A duk lokacin da mugayen ruhohi suka azabta Sarki Saul, Dauda yakan yi muzika irin ta ruhaniya, kuma dukan mugayen ruhohin da suke damun sarki za su bar wurin, za su bar wurin. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da ubana cikin Ubangiji yana tare da mu a duniya, wato Baba Akindayomi, ya koya mana darasi cewa irin kiɗin da muke ji a gidajenmu yana ƙayyade irin ruhohin da za su kasance tare da mu. Mun san cewa akwai ruhun Allah, akwai ruhun Shaitan. Na kasance ina sha'awar kiɗin kiɗe-kiɗen duniya a da. Rannan da na gane cewa na buɗe gidana ga aljanu ne saboda irin muzika na duniya da nake ji, sai na garzaya gida, wato na je gida cikin hanzari da gudu. Bayan hidimar kuma na lalata dukkan kaseti da nike da su. Zai iya zama dalilin da ya sa kuke yin addu'a kuma ba a amsa addu'o'inku shine cewa Ruhu Mai Tsarki na Allah bai samu gidanku da dacewar zama ba. Bari Ubangiji Allah ya sa gidajenmu suna nan da Ruhun Ubangiji domin Ruhunsa ya kasance ciki. Amin. A rabu da duk irin waƙoƙin da kuma kiɗe-kiɗen duniya cikin gidajenku da wayoyinku da kowace na'ura a yanzu. A saurari waƙoƙin bishara kawai, wato waƙoƙin ruhaniya, kuma za ku ga canje-canje a rayuwanku a cikin watanni 3 masu zuwa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan, amin. Lokacin da kuka tashi da safe ko kuna shirin fita, ku rera waƙoƙin yabo ga Allah. A kowane zarafi kawai ku ci gaba da rera masa waƙoƙi. Ajiye wasu waƙoƙin yabo da waƙoƙin ibada a wayarku, kuma ku saurare su ko da yaushe, kuma rayuwarku ba za ta kasance irin ta da ba, amma za ta haɓaka a cikin sunan Yesu da albarka, amin. Sarakuna ta biyu Sura 3 aya 15, Sarakuna ta biyu Sura 3 aya 15, wanda ita ce a haddacewar mu, ta ce, "Amma yanzu ku kawo mini makaɗin garaya." Da makaɗin garayar ya kaɗa, sai ikon Ubangiji ya sauko a kan Elisha. Ƙaunatattun Ubangiji, na lura shekaru da yawa da suka wuce cewa duk lokacin da ƙungiyar mawaƙa, wato 'yan ƙwaya, suka rera waƙa kafin in zo don yin wa'azi, idan sun yi da kyau sosai, sai Ruhu Mai Tsarki zai gudana ba tare da wata matsala ba da zarar na hau bagadi. Amma idan ba su yi hakan da kyau ba, dole ne in yi ta gwagwarmaya kaɗan a farkon wa'azi kafin Ruhu ya fara gudana. Daga nan na gano wani mawaƙi wanda zai iya buga algaitar bature kuma ya sa Ruhun Allah ya motsa sosai. Na ce masa a kullum ya fara busa algaitar tun kafin in zo in yi wa'azi. Ta wannan hanyar, lokacin da Ruhu ya riga ya motsa kuma wannan ɗana yana busa algaita, ikon Allah zai riga ya kasance yana aiki a ko'ina cikin dandalin taron, tare da annabce-annabce da mu'ajizai suna gudana ba da daɗewa ba. Ƙaunataccen Ubangiji, fara amfani da iko a cikin kiɗan ibada kamawa daga yau, wato bari mu zama masu amfani da irin muzika ta bishara, ta Ruhu, ta Allah, domin mu mori albarkar Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Babban bayani ya ce a kawar da duk wani kiɗin ko muzika na duniya da ke kewaye da ku, kuma a maye gurbinta da kiɗin ibada kawai. Babban bayani, a kawar da duk wani kiɗi ko muzikar duniya da ke kewaye da ku, kuma a maye gurbinta da kiɗin ibada kawai. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shiga littafin Makoki Sura 1 zuwa 3. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shiga littafin Makoki daga Sura 1 zuwa 3. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Hallelujah. Hallelujah. Holy Ghost.